Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 19. Muktar, wannan farin cikin da muka samu idan ba mu yi wasa ba yana gab da ƙwacewa daga cikin gidan nan. Ban san mai yasa take ta ƙoƙarin aikata haka ba. Ban san mai yake damunta ba. Bari in sanya takalman da yake ƙoƙarin yi yayi. Ya ɗago ya dube ta. Idanuwansa cike fal da tambaya. Har ya gaza ɓoye hakan sai da ya furta. Kamar yaya fa, me yake faruwa ne? Kai ta shiga girgizawa cike da kirsa. A'a Muktar, barin maganar nan shi ya fi alkhairi. Don ban san ya za ka ɗauke ta ba. Idan kina tunanin wani abu ne da zai cutar da ni, ƙauna ce, ki ɓoye min ki ƙi gayan. Gaya min Zainab. Don shiru tai a zahiri fuskar ta ɗauke da tashin hankali. Yayin da zuciyarta ke cike fal da murna da farin ciki tare da fata da addu'ar samun nasara. Tamkar wata wadda za ta aikata abin arziki. Bata kuma magana ba har sai da Muktar ɗin ya jaddada sake tambayar ta. Tana goge ƙwalla ta ce, Muktar, Sumayya ce. Sumayya ce na ji tana magana da wata baƙuwa da ta yi. Ban san ta ba, ina tunani ko ƙawarta ce ko ƙanwarta ko ‘'yar uwarsu. Wai wallahi sam ba ta yi farin ciki da samuwar wannan ciki ba. Ina ita ina haihuwa bayan ko shekara 20 ba ta gama rufawa ba. Dama ita can kawai nunawa take tana son haihuwa, amma wallahi sam ba ta ƙaunar ta. Bare wai ta lura ba wani kulawa take samu yanzu daga gare ka ba. Tunda kwanakin baya ka juya mata baya. Yanzu haka da ta haihu ƙila ka sake juya mata halayyarka. Yanzu haka maganar da nake maka har ta ba da shawarar ta sha maganin da zai ɓarar da cikin kawai ta huta. Tamkar guduma Zainab ta sanya ta daki ƙahon zuciyarsa haka ya ji. Take maganar da Yaya Hanisu ta sha gaya masa shekarun baya suka bijiro masa suka cakuɗa da wannan sabon takon. Kai, idan za ka farka gara ka farka. Matarka fa ba son haihuwa take ba, ba ta ma sha'awarta. Tun da kuke ka taɓa gani ta sha wani magani don ta haihu ko ta taɓa maka maganar ku je asibiti a duba ku? Ina kyautata zaton ma ita ta sha maganin da za ta hana kanta haihuwa. Banda haka yarinyar da ke da ƙuruciya mai zai hana ta haihuwa a irin wannan lokacin? Wani fushi da ɓacin rai mai tsanani ya sauko masa, sai kawai ya miƙe. Burinsa kawai ya je ya samu Sumayya yanzun nan. Da sauri ta riƙe shi don ba yanzu take da muradin nakiyar ta fashe ba. A'a Muktar, ina kuma za ka? Sake ni Zainab, sake ni na je na same ta. Wani mugun marairaicewa ta yi sannan ta ce, shi ya sa fa na ƙi gaya maka tun jiya. Yanzu me za ka je ka yi wa yarinyar mutane kana cikin fushi haka? Idan baka iya kama ɓarawo ba sai shi ɓarawo ya kama ka. Zauna mu yi magana, akwai mafita. Babu musu ya koma ya zauna yana mai da numfashi. Muktar, kada ka damu, ni mai ƙaunarka. Ina son abin da kake so. Idan baka manta ba ni ke kulawa da Sumayya. To kada ka damu, zan sanya ido sosai a kanta. Sannan zan hana duk wani abu faruwa har Allah ya sa ta haihu lafiya, na maka alƙawari. Haka nan ya ji kalamanta sun kwanta masa a rai sai ya sauke ajiyar zuciya. Na gode Zainab, don Allah na roƙe ki ki kula da ita. A duniya yanzu babu abin da nake so sama da cikin nan, don Allah. Wani shegen kishi ya tokare mata. Cabɗi, a haka za ta bari Sumayya ta fara haihuwa? Ai ba zai yiwu ba, a fili ta ce masa. Na maka alƙawari tare ma za mu dinga wuni insha Allahu, kada ka damu. Jikinsa a sanyaye ya gama shirin, zuciyarsa na bugawa. Mamaki da haushin Sumayya ne fal cikin zuciyarsa. Da kamar ya wuce abinsa ba tare da ya mata sallama ba. Zainab ɗin ce ta sursasa shi kan sai ya shiga ɗin. Ko da ya shiga Sumayyar sai ta ga yanayinsa ya sauya sosai. Ba kamar yadda ya saba mata ba. Gabanta ne ya dinga faɗuwa tana fatan ba halayensa na baya ba ne za su dawo. Don ko kusa ba ta da buƙatar wannan yanayin. Har ya juya zai fita sai ya sake waiwayowa ya dube ta. Ki kular min da cikina, don ba zan iya jurewa ko yafiya gare ki ba ga duk wani abin ƙi da za ya samu cikin nan. Sai ya juya ya fita. Kanta ne ya ɗaure sosai. Mai yake nufi kenan? Ta jima tana ƙoƙarin lalubo amsar, daga ƙarshe abin da ƙwaƙwalwarta ta bata shi ne, tsabar son cikin da Muktar ɗin ke yi ne haka ta bar wa ranta, ta ci gaba da sabgoginta. Bata gushe ba tana ci gaba da cusawa Muktar tunani kala-kala kan zub da cikin Sumayya ke ƙoƙarin yi. Amma ta nuna masa tana bala'in taka-tsantsan a kan faruwar hakan. Sosai ya shiga damuwa da tashin hankali. Mamakin Sumayyar yake yi.
Da ya matsanta kan sai ya mata magana yana son ɗaukar mataki. Ba zai iya jura ba. Idan wani abin ya samu cikin sai ta masa alƙawarin za ta nuna masa da idanuwansa zai gani. Saboda hukunci da hujja ya fi. Kundin ƙaddara. Baƙar rana. Tun da safe ta haɗa mata shayi kamar yadda ta sabar wa kanta. Duka yana cikin ƙudurinta da tsarinta. Ranar kusan da wuri Muktar ya fita. Tana kwance har ya fita ɗin ko abin kari ma bata basa ba. Saboda mugun ƙudurinta da ta ƙulla aiwatarwa a yau ɗin nan. Ko farkawa bata nuna ta yi ba. Hakan ya sanya da ta shiga da shayin ta zauna tana jin Sumayyar da hira. Bata bar ɗakin ba sai da ta tabbata ta kammala shan shayin. Sannan a hankali ta soma hamma. Zainab ɗin ta dube ta fuskar ta ƙunshe da murmushi wanda ke ɗauke da manufofi uku. Manufar cimma nasara da manufar mugunta. Sai kuma daɗi da ya kama ta saboda ta fuskanci magungunan ta za su soma aiki lokaci guda yacce take so. Kwanta ki huta ƙanwata, na fuskanci kamar bacci kike ji. Wallahi kuwa duk jikina ya mutu. Ta faɗa tana jan filo ta ɗaga kai saboda nauyi da ta ji kanta ya soma yi. Sakamakon bacci mai nauyi da ya lulluɓe idanuwanta. Leƙa fuskar ta ta yi ta tattaɓa ta ta soma baccin, sannan ta sake sakin murmushi. A natse ta nufi durowa ɗin gefen gadon Sumayyar ta fiddo magungunan da suka soke cikin rigar mamanta. Magunguna ne har sachet uku, dukka na zub da ciki ne. Sachet ɗaya aka ɓalla guda guda, wanda ita ta yi amfani da shi ta zuba wa Sumayyar cikin ruwan shayin da ta kammala sha yanzu. Sai wata 'yar ƙaramar kwalba da wani sachet ɗin, wanda duka maganin da ke bugarwa ne da saka bacci, wanda yawanci 'yan shaye-shaye aka sani suna ta'ammali da shi. Ɗora su duka ta yi kan durowa ɗin sannan ta fice.
Kicin ta shiga ta samo kofi cikin kayan Sumayyan ta zuba ruwa ta dawo kusa da magungunan ta ajiye. Ta buɗe kwabar kayanta ta ciro hijabi ta ajiye saman kanta. Sannan ta nufi ma'ajiyar takalmanta ta ciro ta sanya mata ɗaya daga ciki a ƙafafuwanta. Sai da ta kare mata kallo ta tabbatar komai ya kammala sannan ta saki dariya ta fice zuwa ɗakinta. Tazarar mintuna 10 ta ba da kamar yadda aka ce mata magungunan za su fara aiki. Amma maganin baccin zai sa ba za su tashi aikinsu gadan-gadan ba, sai bayan minti 20. Ɗakin ta sake nufa ta leƙa ta sai ta tarar har yanzu baccin take, amma tana motsawa akai-akai. Jinjina kai ta ta sake komawa ɗakinta. Kai tsaye ta ɗauki wayarta ta laluba lambar Muktar. Bugu uku ya ɗaga tare da yin sallama. Bata bi ta kan amsawa ba ta soma magana cikin yanayi na matuƙar ruɗewa ƙwarai da gaske. Wayyo Allah Muktar, mun shiga uku, Muktar na kasa riƙe amanar da ka bani. Cikin wani mugun tashin hankali ya miƙe tsaye daga inda yake zaune sannan ya fara tambayar ta. Lafiya Zainab, yi magana menene? Ka san ka bar ni a ɗaki ina kwance ina bacci, to ina tashi na ga lokaci ya ja. Sai na tuna Sumayya na bar ta bata ci komai ba, da sauri na shiga kicin na haɗa mata abin kari na nufi ɗakinta. Ina shiga na ga babu kowa, na duba gidan baki ɗaya ban ganta ba. Ina falo ina taraddadi ina ma shirin kiran wayarka ko ka san za ta fita, kawai sai ga ta ta dawo ɗauke da wata baƙar leda. Ita da wannan 'yar uwar tata da na yi mata magana ma kallon banza ta yi min. Ta yi tsaki ta wuce ɗaki. Sai na ƙyale ta saboda na san masu ciki da fushi. Sai daga baya na sake leƙa ta sai na tarar tana shan wani magani. Na mata zancen abinci ta ce ta ƙoshi ba ta buƙata ta ci a waje. Na ƙyale ta na dawo ina hidimar gida. Bayan wajen minti 30 sai na fara jiyo ihunta tana wayyo cikina wayyo bayana. In zo in taimake ta. Sai ta fashe da kuka kamar gaske. Ya gaji da dogon jawabi kawai jira yake a zo wurin. Ki ga mai ya faru? Jini na gani daga jikinta Muktar yana fita wanda ke nuna kamar ɓari ta yi. Me ya faɗa da maɗaukakin sauti. Kafin ta kai ga amsawar ta soma jiyo kukan Sumayyar na kiran sunanta. Daɗi ya kama ta komai ya zo a daidai kenan. Sai ta sake daburcewa. Tana kiran Muktar don Allah ka yi sauri ka zo mu kai ta asibiti kada mu rasa cikin nan. Sai ta katse kiran kawai cikin gaggawa ta nufi ɗakin Sumayya. Murƙususu ta cin mata tana yi da malele kuwa daga saman gadon har ƙasan kafet ɗin ɗakin. Tun daga kan gadon jini ne har ƙasan ɗakin. Wata azaba ke ratsa ta ilahirin jikinta. Duk da azabar da take ji bai hana hankalinta tashi ba. Ta ja jin ana cewa zubar jini haɗari ne gun mace mai ciki tun daga shigar ciki zuwa haihuwarsa. Tsoro fal da fargaba ke zaga zuciyarta, tsoron rasa cikin jikinta, tsoron rasa gudan jininta. Ki taimake ni don Allah amarya kada na rasa bebi na, ta faɗa hawaye da gumi na haɗe mata.
Saboda tsabar azabar raɗaɗin da marar take mata. Ga tarin mamakinta sai ta ga Zainab ɗin ta sheƙe da dariya. Kaɗan kika gani, ci gaba da karɓar gashin ciwon rasa ɗa kafin ki rasa mijinki ma baki ɗaya. Ni ce Sila, ba zan iya taimaka miki da komai ba, burina nake so ya cika. Sai ta sake takowa zuwa gabanta ta ranƙwafo. An faɗa miki akwai ranar da kishiya za ta so kishiyarta ne? An gaya miki ni sauna ce da zan dinga miki bauta? Ko an faɗa miki wawiya ce ni ban san me nake ba? Lallai dukkan wanda ya riga ka kwana tilas ya riga ka tashi. Wannan ya ishe ki ishara game da kaidin kishiya. Ke yarinya ce baki san komai ba Sumayya. Daga yau za ki shaidi kaidin kishiya. Ta faɗa tana juyawa ta fice ta bar ta a ɗakin tare da komawa falo ta yi zamanta. Rintsa idanuwanta ta yi, wani abu na ɗawafi kan ƙwaƙwalwarta. Babu shakka a yanzu maganganun da Zainab ta furta mata sun fi mata ciwo fiye da ciwon da ke muƙurƙusarta. Tana nufin ita ta mata silar abin da ke faruwa yanzu da ita? Me ta aikata ma Zainab ɗin haka mai muni da za ta zama silar raba ta da abin da ta jima tana dakon isowarta gare ta? Don kawai sun haɗa miji? Saboda kawai suna ƙarƙashin inuwa ɗaya? Wannan ita ce kawai hujjar? Dafa marar ta tai tana ci gaba da kallon yadda jini ke kwaranya yana bin ƙafafuwanta, tare da bin lafiyar kafet ɗinta. Tana jin ƙarar tsayuwar motarsa ta miƙe da hanzari ta shige ɗakin Sumayyar. Kanta tsaye ta nufi kan durowa ɗin ta kwaso magungunan da ke ajiye a kai ta riƙe a hannunta. Tana kallon Sumayyar tana murmushi sannan ta ce, "Yanzu za ki ga babban kaidi na, don na tabbatar ba ki san da zaman waɗannan magungunan ba." Baki ta saki tana kallon ta tare da jujjuya kai cike da azaba. Ko magana ma ta kasa yi. Sai da ta ji takun shigowarsa yana ƙwala musu kira ta saki kuka tana jujjuya su tare da matso hawaye tana faɗin, "Mai yasa kika aikata haka Sumayya? Mai yasa za ki raba shi da farin cikinsa? Abin da ya jima yana nema Sumayya shi ne yau za ki zama silar raba shi da shi? Ina ma ni Allah ya ba wa Sumayya, kin cika butulu ta gaske. Wayyo Allah, yau mun rasa yaronmu," sai ta rushe da kuka. Wani duka zantukanta suka yi wa dodon kunnenta. Sai ta ɗaga kai tana duban bakin ƙofa saboda ganin inuwar mutum. Take idanuwanta suka sauka cikin na Muktar wanda ke ɗauke da tsantsar bala'in da bata taɓa ganin katarin ganinsa cikin idanuwan nashi ba. Tsaf Muktar ya ji duka abin da Zainab ɗin ke faɗa. Yi ta yi kamar bata gan shi ba ta ci gaba da cewa, "Yanzu har da maganin 'yan shaye-shaye Sumayya, da tarbiyyarki da komai." Kasa ci gaba da ɗaukar batun kunnuwanta suka yi. Dum ta ji sun yi mata, a hankali ta soma jin jiri na kwasar ta. Tana daga zaune cikin 'yan sakanni wani duhu ya mamaye idanuwanta, ta daina gani ta daina ji. Sannan a hankali ta soma yunƙurin buɗe idanuwanta har ta ci nasara ta kammala buɗe su baki ɗaya. Idanuwanta suka sauka kan ruwan da ke rataye yana shiga jikinta, sannan a hankali take abin da ya faru da ita ya dawo mata tar. Ta yi hanzarin faɗin, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," bakinta ya furta. Kamar gaske, muryarsa ta daki dodon kunnuwanta. Da sauri ta waiga ta dubi ɓangaren da sautin ke fitowa. Muktar ne tsaye hannayensa nannaɗe a ƙirjinsa, duba ɗaya za ka yi masa ka fuskanci a yamutse yake. Har yanzu idanuwansa jajir suke, tamkar an baɗe su da barkono. Kafin ta ce wani abu ya tako zuwa gadon, babu shakka da za ta iya da tashi za ta yi ta'arta a nakare, saboda yadda kamanninsa suka sauya baki ɗaya, kamar wani mayunwacin zaki. Sumayya, ban taɓa zaton soyayya za ta juye ta koma ƙiyayya ba sai yau. Babu shakka kin cuce ni, kin zalunce ni, kuma Allah ya isa tsakanina da ke, don ba zan taɓa iya yafe maki ba. Na zauna da ke tsawon shekaru ina kare martabarki da mutuncinki, ina tattalin farin cikinki. Ashe ni nawa kike rusawa? Me ya aibuna da baki son ki haihu da ni? Mai yasa baki gaya min ba tun wuri na yi nesa da rayuwarki? A yau na tsane ki tsanar da ban taɓa yi wa wata halitta makamanciyar irin ta ba. Na gani da idona ba gaya min aka yi ba. Zuciyarta na mata wata iriyar muguwar suya ta buɗe baki don kare kanta, duk da rashin ƙwarin gwiwar da take da shi. Sai ya watsa mata maganganun da suka kuma sakamakon gwajin da aka yi mata na dalilin ɓarinta, wanda ya nuna maganin zub da ciki ta sha. Allah ya saka min Sumayya, na ɗora buri kanki amma kin zalunce ni. Abin mamaki kawai sai ga hawaye na fita a idonsa, abin da bata taɓa tsammanin gani ba a gare shi. Zan bar rayuwarki, ki je ki yi duk yadda kika ga dama da ita, ki je na sake ki saki uku, don ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa da ke ba. Wani tashin hankali ya rikito mata. Sai ta ware baki ɗaya idanuwanta tana son tabbatar da gaskiyar lamarin.
Ko dai ɓarin da ta yi ya shafi ƙwaƙwalwarta da jinta? Haba my dear, wannan ɗanyen hukunci haka ai ya yi tsauri. Ta faɗa tana isowa gare shi cike da kisisina. Dakata da Allah, ya katse ta cikin kakkausar murya. Gabanta ya mugun bugawa saboda ta tuno da sharaɗin da Malam ya gindaya mata na cewa kada ta kuskura ta ce komai har a ƙare lamarin. Saboda ba ƙaramin so yake yi wa cikin ba, haka nan har yau duk da ɗaurin da aka yi wa zuciyarsa da sanya masa ganin baƙin Sumayya, har yau son tana da sauran tasiri cikin zuciyarsa. Ita dai kawai ta sanya layar ta cikin bakinta ta yi ta taunawa. Jajayen idanuwansa da suka firgita ta ya zuba mata. Tunda Sumayya ta iya yi min haka a rayuwa, to babu macen da zan aura ta kasa aikata min haka. Saboda haka ke ma ki je na sake ki saki uku. Iye, ta faɗa cikin maɗaukakiyar murya fitsari na kubce mata. Take ya fara bin ƙafarta saboda azabar ruɗewa. Kai ya sanya ya fice daga ɗakin, wanda kammala fitar su Mama babar Sumayya suka sanyo kai, da alama dama suna cikin asibitin. Zainab ƙanwar ta ce a gaba, sai Mama da Yaya Abubakar, Halima na biye da shi. Umma Sadiya ƙanwar babansu na biye da su. Yaya sannu, yanzu muka ga Yaya Muktar ɗin ma ai ya fita, ta faɗa ba tare da sun ankara baki ɗaya da yanayin da take ciki ba. Haka ma ba su lura da Zainab da ke tsaye gefe ba tana tsuma tare da kallon fitsarin da ya gama wanke mata ƙafafu. Kallo ɗaya mamanta ta yi mata ta fuskanci ba daidai take ba, duk da cewa akwai ciwo tattare da ita. Da idanu kawai take bin su tana fata ta farka daga mummunan mafarkin da take yi. Sai da maman ta ƙarasa gefen gadon ta zauna ta soma yi mata sannu sannan Sumayya ta tabbatar wa kanta idanuwanta biyu. A zahiri komai ke faruwa. Wata cukwikwiya ta yi wa maman nata tana sauke wata ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ya sake ni mama, ya rabu da ni bayan ba ni da wani laifi." Cikin ruɗani suke kallon ta, duk suna zaton zafin ciwo ne. Sumayya, zafin ciwo ne duka haka? Sai ta fashe da wani kuka mai azabar cin rai tana maimaita faɗin, "Wallahi mama ya sake ni, yanzun nan da kuka gan shi ya fita saki na yi mama." Salati suka saka baki ɗaya wanda ya dawo da Zainab hayyacinta. Allah ya isa, ‘yarku ta jawo min masifa, ta jawo min zawarci kashi na biyu. Garin ƙoƙarin zubar da cikinta, ta faɗa tana wucewa fuhu ta bar ɗakin. Shiru ya ratsa ɗakin, babu wani abu da ke tashi sai shashshekar kukan Sumayya, wanda Zainab da Halima ke taya ta saboda tsantsar tausayin 'yar uwarsu. Yayin da zuciyoyin sauran ke ƙuna, zance Zainab kuma ke musu kai kawo. Mama, har saki uku Yaya Muktar ya yi min, Mama wallahi ban aikata ba. Na fi shi son na ga na haihu, amma mama ki. Sai ta fara jan numfashi da ƙyar wanda hakan ya sanya suka sake ruɗewa. Da sauri Yaya Abubakar ya nufi reception don kiran nurse ko likita. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi tare da likita wanda yake gab da tashi. Allah ya sa bai fita ba. Waje ya fidda su baki ɗaya sannan ya rufe ɗakin, take suka ruɗe da koke-koke cike da tashin hankali. Kusan mintuna 30 sannan likitan ya fito bayan ya gama duba ta ya mata allurar barci, tare da sanya mata wani ruwan, ya sanar musu ba ta buƙatar hayaniya. Sannan don Allah su guji tada mata hankali idan ba so suke ta haɗu da hawan jini ba, don ko a yanzu jinin nata ya fara sama. Bugu da ƙari kuma ta zub da jini mai yawa. Godiya suka yi masa sannan suka koma ɗakin, kowa ya samu gu ya zauna zugum. Dukkansu da abin da suke saƙawa a zukatansu. Daga bisani Yaya Abubakar ya fice don yi musu siye-siyen abubuwan da za su buƙata kafin su ga yadda hali zai yi. Tun a hanya take sambatu, ko da wasa ba ta taɓa zaton ramin da ta haƙa zai rufta da ita ba. Ba ta taɓa ganin masifa irin wannan ba. Ta ga samu, ta ga rashi. Gidan da take wa kanta hasashen samun abin duniya yau dare ɗaya an raba ta da shi. Ina, wallahi sam ba zai yiwu ba. Muktar, ko ba ka ƙaunar Allah sai ka ci gaba da zama da ni. Babu wanda zan sanar mawa ka yi min saki uku. Wallahi yanzu na fara aurenka. Maganar da ta yi kenan wadda ta sanya mai adaidaitan juyowa ya dube ta. Banda kayan jikinta da ba su nuna alamun akwai hauka tattare da ita ba, da babu abin da zai hana ya ce mahaukaciya ce. A ƙofar gidansu ya sauke ta ya juya ya kama gabansa. Tun da ya bar asibitin gida ya wuce kansa tsaye tamkar wani mahaukaci. Kuka yake wiwi, da haka ya kashe motarsa ƙofar gidan ba tare da ya samu ƙwarin gwiwar tura ɗan matsakaicin gate ɗin ba, bare ya iya shiga da ita. Ɗakinsa ya wuce ya faɗa saman gado yana dafe da kansa. Mai ya sa Sumayya za ta yi masa haka? Wanne abu ya mata da za ta saka masa da wannan? Za ta raba shi da gudan jininsa. Za ta raba shi da burin rayuwarsa. Shin ta manta cewa samun ɗa shi ne cikar burinsu shi da ita?
Wani kukan ya sake saki kamar ƙaramin yaro. Sai a lokacin ya fara ambaton sunayen Allah ɗaya bayan ɗaya. Sannan a hankali natsuwa ta fara saukar masa.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga sahihin maganin wanke dattin mara wato infection. Yana yaƙar kowane irin infection ya kore shi gaba ɗaya. Zai wanke mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar farin ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma rashin gamsuwa gurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, da dai sauran dukkan matsalolin da ke addabar mata. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.